من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد، ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. To sati da ya wuce mun yi madda wajiba musaqqala kilmiya. To yau za mu tashi su kuma za ku ganin shafi na 22 ne ko malam Sani? Tsakiya daidai inda karfan nan ya bullo wanda aka yi stapling ɗin littafin. To nan hannunka na dama kuma za ka duba. Yawwa, hannun dama. Yawwa, to dan sama saman nan za ka ga in ka to daga sama su ta ɗaya, su ta biyu, to su ta uku za ka duba. An lura? Su ma huwa al-maddu lazim al-harfiyyi al-mushba'u, wacce ce madda lazima ita ma, ma'ana lazim ne a jata, harfiya kuma ta harafi ce, a harafance ne za a jata. Al-mushba'u kuma cikakken ja shine mushba'u, abin cikawa, ja abin cikawa. Yace mana ja amsa huwa an yujada harfun, shine a samu harafi fi fawatihi surati, a farkon sura, hija'uhu a huruful hija'iyyansa, alifin ba'un ta'un, alifin lamun mimun, wanda ake cewa alif lam mim. An lura? To ka samu harafi a farkon sura hija'uhu a matsayinsa na huruful hija'iyya, ba an haɗa shi an yi kalma da shi ba. Ka same su salasatun guda uku, ka sami salasata a hurufin, a sami harfa guda uku, awsatuha na tsakiyanta harfin maddin, harafin madda ne, wa thalisu na ukun kuma sakinin ɗaurare. Ta fa in udgimal harfu, ina aka shigar da harafi alladhi ba'da harfin maddi, wanda yake bayan harafin madda, kana muthaqqalan, zai zama mai nauyi. Na hau kaman alifun lam alif lam mimi, ai ɗaurariya ce ko? Kuma ga mimin a gaba, alif lam ga mimi lam mim, an lura? To saboda haka yanzu ka ce alif lam mimin sa ta gaba ɗaurariya ce, tunda lam zaka ce. To yanzu ga mimi can muta harka a gaba, to zaka yi idgamu wannan ɗaurariyar wadda lam zai ɗaura a cikin mimi mai rai waccan ne. Saboda haka ta baka daman na ta zama wajiba musaqqala harfiya. Saboda haka zaka ce alif lam mim, alif lam mim. An lura? Madda wajiba musaqqala harfiya a harfi a hija'uhu ya zo. To shine abin da yake taɗi a nan. To sai yake cewa abin nan mun kama misali wannan ko na alif lam nam, yawa shine matsalar misali na hau kamar alif lam mim ko gashi nan. Yace wa in lam yudgham, in kuma ba a idgaman sa ba fa, kana mukhaffafan, zai zama shi kuma madda wajiba mukhaffafa harfiya. Na hau sad sad. An lura? Kaga ai harafin ɗaurare ne, to sai dai a matsayin ya zo a matsayin na aridalis sukun, kuma sannan kalkala kubra, sad sad. An lura? To shine iya abin da za a faɗa, amma ba ka ce sad kai ka zama ɗan saddu. An lura? Ana an zo da saddu. To shine yadda ake so a karanta shi kenan, babu tashdidi. Ya ce kamar wajen sad wal qur'ani dhikr, da kuma nun wal qalami wa ma, da kuma qaf wal qur'anil majid. Allura? Qaf nun sad. Allura? To duk wayannan za a ja su, amma ja mukhaffafa ce harfiya ba tare da shidda ba. Wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Su tambaya kam huruful maddil lazimil harbi. To yanzu an zo da irin wannan. To haka ne, tunda mun ga ayyana alif lam mim kawai aka ɗauka, da sadu da nuni da qafi, iyakacin su kenan Qur'ani. To ganin haka sai ce to nawa ne adadin harafi na madda lazima harfiya ta harifan da harfiya ɗin nan? Muna da gyara kenan a cikin zauren da muke da su, inda yanzu Ya ce ya ji tsoro a bashi ruwa maɗaci kenan wannan mai tambayar ko? Ja amsa hiya thamaniyatu a harufin, ya ce harfa ne ƙwaya takwas. Ya jama'uha qauluka, gashi nan an dunkule sa a faɗin ka, na ƙasa asalukum, na ƙasa asalukum, asalukum, zuma ku ta tawaya. Asalukum ba swadun ba ne ai. In ga yana na ƙasa asalukum da swadun, to asali kenan tushen ku ya samu matsala. An lura, amman na ƙasa asalukum, zuma ku ta tawaya. Yawwa, to wannan shine abin da za an lura. To shikenan sai ke ce mana abin nan lil alifi minha arba'atu ahrufin. Daga alif a cikin ta yana da harfa abin da ya shafi, daga cikin ta akwai arba'atu ahrufin, harfa huɗu. Wahiya me? Shine abin da ya shafi saduwar qur'an da kuma kaf wa sad. An lura? Ai akwai kaf hayayin sad ko? Aga saboda kaka ɗauka wancan sadin kuma ko? Sai kuma ke cewa min fatihati maryam, yau wani fatihati maryam da kuma qaf wal qur'ani da kuma abin da ya shafi wa qaf na qaf wal qur'ani ko wa qaf min fatihati shura da kuma qaf na fatihati shura, hamim ayin sin qaf shima an lura. Sai kuma abin da ya shafi yau fatihati sura shura, sai kuma walamun da kuma lami na alif lam mim, ka gani ko? To shi ke cewa walil ya'i harfani, na ita kuma tana da harafi guda biyu, almimu min alif, madda da alif kenan can fa aka mana. To sai kuma na ya'i, shi kuma da yake cewa na ɓangaren tana da harafi biyu, na alif lam mim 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 madda ɗaya, dama ai da kasara take madda ta ko? To shine ya ce alif lam mim mimun ne ko a ce mim, allura min alif lam mim. Sai kuma wasin da sini ta cikin suratu min yasin, ita ma madda ce bai kasara, yasin, allura. Sai kuma wa abin nan da kuma ta cikin tasin, wannan da muke ciki suratul naml ɗin nan, tasin, allura. Walil wawi, madda da wawi ita kuma yana da harfin wahidin, harafi ɗaya tak duk a cikin wannan mudud na harfi, shine mai annunu, nun min nun wal qalami wa ma yasdurun. Shikenan abin da shi wawi ya samu, da alifi da yayi sun wawaye. Kaga lura, shi wawi ɗaya ya samu, to shikenan ai dai daɗa ya samu ko. To shi ke ce mana faƙat kaɗai, fa hadhihi as-sab'a, wa'annan su ne harfa guda abin da ya shafi bakwai. Yace tumaddu madda mushba'a, ana janta cikakkiyar madda bila khilafin, ba wani saɓani, ba wani ƙari'i da ya kawo saɓani akai. Wa ammal ainu, amma ita aini ta ayin min fatihati maryam, ta farkon buɗe suratu maryam, kaf ha ya ayin sad. To aini na fatihati maryam yake cewa wa shura, da aini ta fatihati abin da ya shafi shura, hamim ayin sin ayin sin, allura ita ma aini ce a wajen. Fihima haka ke fiha wa jahani, tana da fuska biyu. Almaddu, akwai madda salatu alfatin, allura kaf ha ya ayin sad ayin sin ayin sin qaf. Shi ma an lura da ya kawo mana da fata ta Maryam da na fata ce shura. Sai ya ce tana da madabi yawa, almaddu thalathu alfatin shine wancan doguwar, wata wasudi da kuma tawassudi da tsaki wadda bata kai tsawon wancan doguwa ba, shine alfani alif biyu. Wal maddu ashharu, amma fa madjan nan ita ce tafi a jata din thalathu alfat. An lura su ma miqdaru maddi, to me gwargwadon jassa ai ya gaya mana ko? Shikenan mu ƙara maimaita. Ja amsa madduhu thalathu alfatin, maddarsa shine alif uku bi sitti harakatin, harka Shida. Su ma huwa maddul lazim. To shikenan, lazim wa mu wuce jama'a.
Ani karatun Ni kai na yau.
Kawai ake yi ba. Wallahi ni dai
Da yake na yanzu bari mu da kun ji ashe kawai ake. To shi kenan, bari mu dawo mu ƙara yin gwari gwari ko yanzu sai mu ƙara ganin yanzu kada kuma na nesa zai ebe. Eh, kan na nesa, kan mai gano daga nesa yi kuma yanzu wani zai ya warware tsaf ya ɗauki mai ake ne. Sai shi kenan, bari mu ƙara mai ta in case ko ya ce mana abin nan su tambaya ma huwa maddul lazim alharfi, wacce ce maddawa da zama wajiba a jata amma ita a harafi take ba a cikin galma ba. An lura a almushba'a wanda ya zama wajibi a cika ta a yi ta doguwa kenan. Ja amsa huwa an yujadu harfin, shine a samu harafi fi fawatihi sura, a farkon sura. Yanzu ba suratul nan da muka yi ba, da me muka fara? Tsa'un sinun, a harafin sa na hijaiya suke. To shine ce a samu harafin irin wannan a farkon budewar sura a matsayinsa na harafin hijaiya. An lura, shine sai ke ce mana hija'uhu a matsayinsa na huruful hijaiya kawai ba tare da an haɗa kalma ne da shi ba. Sai yake ce mana talatatu a harufin, a samu harafi guda uku. Yanzu kaga ba da wannan biyun aka fara mana ba na alif lam mim. A wasatuha harafin, a tsakiya akwai harafi, harafin maddi, alifun lamun, ai lamun in ka rubuta ko da allo ne a nan in na zana da za a gane. Ka gani in ka ce mana alifun, ai fa ce mai rufe abi a ƙarshe. Lamun shi kuma akwai alif na madda, to kuma ga mimi, to shine ake ce masa alif lam. Ba da Hausa ai lam ake ya araba shi alif lam. In ka ce lam mi araya sunanta ɗaurariya, to kuma ga mimun a gaba mai zaman kanta. To yanzu in za ka haɗe su, wannan lam ɗin da ka ɗauri mi ara, in za ka shigar da mimi cikin wajen mimi da ka fara sunanta ita ko ka ce mimin, yawwa ka idgamin kuma mutamathilai ne. To saboda haka in za ka shigar da wannan ka ce lam ɗin, to ba za ka ce alif lam mim ba, a'a yanzu za ka rena ne, sai dai ka ce alif alif lam mim, ka yi idgamin sa. Wannan idgamin shi za a yi mata shadda. A gani alif lam mim. To yanzu ka kai idgami shine yanzu ka dawo daga, ka fito daga ruwa. Malam Sani ya ce ya fara ɗan leƙowa. To shi kenan. Yanzu wannan misalin kaga gashi na ya kawo mana warwara a yanda za a gane. To sai yake ce mana abin nan wasalisu sakinin, na ukun ɗaurare shine wannan mim ɗin kenan lam. Fa in udgimal harfu alladhi ba'da al-harfi al-maddi, ina aka yi idgamin harafin da ya zo bayan harafin madda ɗin, kana muthaqqalan, zai zama mai nauyi. Na hau kaman alif lam mim, baka ce alif lam mim araba kauce haka da za a samu ɗan rigima sai ce haka, sai ce alif lam mim ara zalikal kitabu la raiba fi, kuma ba uban da ya sai ci yaran sa yana rigima haka ne. Ko ya ce ɗa masa hannu sun ara wannan tsasi ɗin nan tilga ya da kawai faɗa ya wuce. In ya gana ba sai abin zaka kuma ba wanda ya sai zai ce masa me yasa zaka ce dan Allah ya ce ni haka zan faɗa na fi daɗi, wannan rera ba zan iya rera ba haka ne. To amma hankalin ya rera sai kaga ya zo ya wuce na rere. To daɗi ne. To saboda haka ya ce in za a rera alif lam mim, wa in lam yudgham, in ba shigar da shi ba fa, sai ce kana mukaffafan nahau, in ba shigar da shi ba zai zama mai sauƙi. Kaga sode ai akwai dali ɗaurare, sode ɗaurare ne, ba wani abu a gabansa da aka yi idgamin dali ɗaurare na sadi. To saboda haka ba za ka zo kuma ka ce sadi saboda an ce lam mim, nan ma sai ka zo ka ce za ka ce sod. A'a, shi wannan mukaffafi ne, sod haka za ka faɗe shi, sod da nun da qaf, kaga duk ba a yi idgamin su ba. An lura? To wannan shine abin da yake so ya fito mana. Ka gani ko alif lam mim madda da abin da ya shafi alif, nun madda da wawi. To amma duk cikin su ba za a idgamin kowa ba za to saboda haka za ta samu mukaffafa, ba za ka zo ka ce nun Ba ma yiwu ai. An lura? To shine abin da yake so ya gwada mana. Wal qur'ani wal qalam wal qur'an, to shine wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Su tambaya kam huruful maddil lazimi al harfi. To wanne ne harfan madda lazima a jata harfi na harafi? Ja jawabi hiya thamaniyatu ahrufin, harafi takwas ne. Ka gani ko? Ya jama'uha qauluka, gashi nan an tattare cikin faɗinka na qasa asalukum, zuma kuta tawaya. In ka sa sadin ya zama tushe asali, asalukum kuma zuma. Yace lil alifi minha arba'at ahrufin. A cikin nan harfan madda ƙwaya nawa ne ake madda da su? Aiwa, ko ba haka ba? Alif ya wau, aiwa su ne harfan madda. To da su ake madda. In za a yi madda da fataha da alif ake, in za a yi madda da rufa da wawi ake, mu ku. In za a yi madda da kasara da ya ake, fi, yi, i. An lura? To sai ce maddar alifi a cikin takwas ɗin nan yana da harafi abin da ya shafi ina ma ke a harafi huɗu. Dawa dawa kenan shine ya ce sod, sod. Ai ba su duka ce ba, ba sidi da kasra. Sod, alif ya samu ɗaya. To wal qur'ani wa kaf na farkon Maryam ya kuma ɗauko ɗaya. Sai mai kuma wa sad shi ma na Maryam. Iya nan shine a cikin harfa a madda mukaffafa harbiya abinda alif ya samu kenan ƙwaya uku ɗin nan. Sad, kaf, kaf, ai kaf, sad, sad guda biyu. Wannan sad na farkon suratu Dawud alaihi salam. Sai kuma kaf ha ya ain sad. A cikin madda wajiba mukaffafa harbiya ga iya abin da alif ya samu. An ji wannan rabon gadon ma na sani? To shi kenan, ka san ko rabon gado ma ai dama yana da wahala da suke ce masa, musamman gaji wancan gidan. To shi kenan, yanzu mun je rabon abin da ya shafi alif. To shi kenan, sai me? Walil ya'i harfani, ya ita kuma tana da harafi guda biyu. Shine me? Almimu, mimi, min alif lam mimun, mimun. An lura? Kasara ce akan mimi ta ɗauriya, gabanta kuma mimi. Sai kuma wasin da kuma sini ta cikin suratu Yasin da kuma Tasin, ita ma ta samu guda uku kenan ya ko. Walil ya'i harfani, harafi biyu, almimi wasini, harfa yake taɗi a kai, mimi da sini. An yi aiki da sini so biyu, ta sin, yasin, alif lam mim. Na ya ma ya fita, harafi biyu ne take da shi a ciki, ka gani ko? To saboda haka ta samu rabo biyu, ta yi aiki uku, amma a matsayin harafi a cikin harafa ƙwaya biyu, min alif lam mim, mimun da kuma sinin ta min yasin da kuma ta sin. Shikenan raban abin da ya shafi nuni ya ƙare. Sai me? Na sai kuma walil wawi, shi kuma wawi harfin wahidin, harafinsa ɗaya ne. Wanne? Annun, nun wal qalami wa ma yasṭuru. Shikenan a harafi huruful hijai wanda ake madda mukaffafa, wawi ɗaya jale samu, ka gani ko? Gashi kuma ko da ke alif babba ne, shi ma namiji ne. In ce inda rabo ne za a yi na mutane, shi ya kamata ya rubuta da yawa, amma kaga ɗaya ya samu. To shine nun ita kaɗai ce a ciki. To malam Sani, kaji abin da ake so a nan gurin mu fahimta. A cikin su wanda aka yi idigamin harafin gabansa shine zai zama mutaqqali, wanda ba yi idigami ba mukaffafi. Wanne ne aka yi idigami? Alif lam mim, mim cikin mimi sai ya jawo ya zama mutaqqali. Wanne ne babu idigami? Sad, ba yi idigami ba. Kaf haya, da a ce ka faɗin nan a ce zai yi wa idigamin ta cikin habu ba, to shine zai zama ya yi ƙarfi. Kaf ha ya ayin ayin. An lura? Ayin. An lura? To wannan shine abin da yake so mu fahimta a ciki. Sai nuni ita ma Ita ma nuni kaga ba a idgamin ɗauraren harafin gabanta ba a cikin kowa, shi sa ta zama nun nun. An lura da wannan? Kar mu sake na nesa wallahi sai ebe, don wani yana can daga nesa duk wannan abin da muka gaya maka tsaf ya ware ya ebe kayan ka gani ko? To shine, to sai ce mana abin nan wawi yana da harafi ɗaya, gashi nan ya ba mu misali. To sai yanzu tambayar da zai a ciki shine yawwa wa abin nan faqad kadai fa hadhihi sab'a, wannan su ne harfa guda bakwai, tumaddu madda mushba'a, ana janta cikakkiyar madda bila kila ba da saɓani ba. Wa amal ainu, amma ita aini min fatihati Maryam, wadda take a farkon suratu Maryama, wa shura da shura, fiha wa jahana, tana da fuska biyu. Almaddu thalatu, ai kaga ainun ita ma ya ce aka daura da fataha ko? To ita wannan me yasa aka bambanta ta da sinun da mimun? Wannan ita ce madda ɗabi'i na ainu, ita kuma maddulin ne. Ainu ita wannan ana kiranta maddulin. Ina jin kamar ba mu yi ta ba, mun je kanta za ku gane. Kaman shay'a, an gani ga shay'a, qaufa, qauma, an lura kaga an yi ja da wawi amma da fata, qau, fau, yau, to na ana kiranta lin ita kuma. To saboda haka wannan bambancin da ba a haɗa mata da wancan an ce sinin ba, ta tashi daga maddu ɗabi ita kuma lin. Shi yasa aka ce mana hamim ainun ayin sin qaf. An lura? Ha khab ha ya ayin sad. An lura? To wannan shine taɗin da ake a nan gurin, ita kuma bambancin ta. To lin ce, to sai ce maddar ta madda harafi uku ake janta, ma'ana alfu alfatin harafi uku, wata tawassudi kuma alfani harafi biyu, wal maddu asharu, amma a jata din salatu alfatin din ya bi su. Tambaya ma min idaru maddi, to gwargwado nawa ake janta? Ja madduhu salatu alfatin, alif uku ake janta, ma'ana bi sitti harkatin, harka shida dada. Wannan shi a madda wajiba mushbi'a, imma musaqqala imma mukaffafa. To wannan shine dada. To da allo ne na san sai an fi ganewa. Kuma akwai littafin da ta iya nan gaba in mun same shi inda rayuwa in muka shiga ciki, to shi kamar nan da muka yi, to nan ba zai buce ba, sai ya yi mana babi har wala yau kamar guda uku, sai ya kacaccala karatu, dole sai ka gane. An lura sai ya ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya gutsutsura, ya ce ma da in kaza ne kaza za mu yi, in kaza ne kaza za mu yi. Amma dai yanzu wannan dama shi ana farawa ne da shi a matsayin foundation. Idan wannan foundation, ka san ko gini ne, in foundation ta yi kyau, in an zo ɗora ai zai kyau ko? Amma ba da kyau fa, yawwa kaga akwai matsala. To saboda haka nan in wannan da kyau, to in muka zo wancan ne za ka ƙara ganewa da kyau, a gani ko? To daɗa wannan shine. Allah ta'ala ya dafa ya ƙara buɗa mana ƙwaƙwalwa, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ya ƙara mana kuma jajircewa da dagiya da haƙuri, tunda lalle sai an yi haƙuri. Kaga yanzu Najeriya an riga an kai mutane bango ta fagen abin da ya shafi rayuwa. Duk abin da ake kawai ana yin sa ne bisa juriya. Duk wanda ka gani kawai yana rayuwa ne bisa juriya da dauriya. Yawwa, to amma yanzu al'umma yunƙurin da take so ta yi, to lalle wannan ta fara hango me ya kamata ta yi kenan. Ta ɗan fara hangowa ne. Yawwa, na farko gaba ɗaya ai za su yi ne da sunan kai koke. Idan gwamnati ta magance musu matsalar masara da shinkafa, ai ta share musu hawaye kenan ko? To so ake su gano ba wannan ne koken ba. Wannan tsarin da Turawan Ingila suka zo da shi, ku tashi ku ba mu wuri mu mayar da tsarin da suka daɗe mana na Shehu Usman Dan Fodiyo. In ba za ku iya tafi da ƙasar ba, kamar yadda da suka zo su ma sun same ku ne wanda za ku iya tafiyar musu da tsarinsu na kafirci. To tunda kafirci ku iya tafiyarwa, ba ku iya tafi da musulunci ba. Ku tashi ku bar wajen waɗanda suka san addini, su kuma su tafi mana da addini a ƙasan. Canji muke so da tsari da masu tafi da tsarin in ba za su iya tafi da musulunci ba. In kuma za su iya an ga sun dace, wannan ba matsala ba ne ba. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sarakuna nawa ya bari akan kujera, ma'aikata nawa muwazzifi ne ya bari da wazifar aikin da suke, illa kulawa su ne tana hannun. Yanzu kamar dubi Iran ai, oh ai kaga ana yin shugaban ƙasa, akwai sojoji akwai, amma ka kaf Suna ƙarƙashin waliyul amrul muslimina. Malami ne kamar Shehu Dahiru Usman Bauchi ɗin nan, ku duba ku gani. Asara 'yan Najeriya. Wai yanzu maimakon shugaban ƙasa ya zo gaban Shehu Dahiru Usman Bauchi, wai shi ne saboda tsabar rashin kunya sai dai shi a tura shi a kai mashi a keke. Kaga ƙarshen ƙasƙanci kenan ai. Wulaƙantaccen da ko tsarki bai iya ba. Amma wa dole sai an gungura bawan Allah akan keke an kai masa shi. Saboda menene? Matsayin malamai a wajensa, matsayin addinin Allah a wajensa. To amma inda gwamnatin musulunci ce, kaga shi ne zai zo. Shehu Dahiru Usman Bauchi yana kan kujera, shi kuma yana kan buzu. In ma an bashi buzun, in babban mutum ne. In ma an bashi buzun, amma kan ƙasa zai zauna. Mu duba mu gani yadda Iran ake gudanarwa ma, kaga sojoji, janarori da in ma abin da ya fi gaban janarori, lafta, duk wani lallafta da ake, amma duk su zo su duka gaban malami ɗora musu karatu, su tashi su je su ci gaba da aiwatarwa. Inda ilimin su ya ƙure su kuma dawowa su nemi iso, za mu zo a haska mana, sai ya haska musu tafarkin da ya sani. Yanzu wani tafarki Shehu Dahiru Bauchi ya sani? Tafarkin Allah da manzon Allah. In gwamnati ta zo, wannan tafarki zai ɗora ta. To amma maimakon ta zo ya gaya mata Allah, a sai dai su wai a kai mata shi. Ita kuma sai ta tattara malamai ta gaya masa ga wani tafarki da take so, ya za a yi mutane su fahimci wannan tafarkin? Duk da dai mun san ku malamai ne masu hikima, za ku san da ai kun ce ai lalle insha Allah za a je a dan tsara. Abin ba ya dan saba da addinin ku. A ce ai da yake kasan akwai ruwayoyi kala kala, Allah ranka ya daɗe. Ai za a iya samun ruwa in Allah ya daje ma za abin nan, ai suna hannun mu. Ina ai ba a wasa. Yanzu za su yarda da wannan? Bari dai mu je ka gani. An lura? Daidai da luwaɗin nan da malamai sun ga zai yiwu. Sun dinga Ebola ai ba akwai manya da suke luwaɗi a baya ko? Akwai wanda ta motsa mai fara ihu dole sai an yi da shi. Ko babba ne yanzu ma an faɗi sunan sama radiyallahu anhu ake ce masa. Kuma daga cikin su wasu sun san ruwayoyin. To yanzu za su gyara sai su ce ai sunna ne ma, sai da nawa na ma yana yi, sai da nawa na ma yana yi, sai da nawa na ma da sun ga zai yiwu. Amma lalacewa za ta iya kuwa level ɗin da wani za su iya haka. Lalacewa ban haka ta ba haka, wallahi za a iya kai level ɗin da malamai da sunan malamin addini zai gyara irin waɗannan abubuwa. Ka gani ko? To ka kaman ire-iren waɗannan abubuwan lalle sai an daure. Al'umma tana cikin kunci. Hakikanin ilimi ya zama lu'ulu'i da walawale. Sai an yi haƙa, sai an dage, sai an daure, fito da shi sai an daure, za a fito da shi. An lura? Haka nan lu'ulu'i ma haƙiƙi na gaske. Kaga yanzu ba sai an je an yi haƙi-haƙi ba a daji, amma lokacin shi waɗan Fodiyo fa bayan gari yake fita da ake ebo kan waƙa, ake ebo zinare da azurfa tana burtsa daga cikin ƙasa. Yanzu fa yaushe da wanda ya ga zinare ta yi burtsa, neman ta ake tana ƙara ƙasa. Ta haka yake da ilimi na haƙiƙa. Kamar yadda mai ta'alimi ya kawo cewa wai man ɗalabar la'ali ko wanda yake neman lu'ulu'ai ya yi nutsu a me yawwa a cikin kogi. Ka gani ko? Wanda ya mi ɗaukaka shi kuma ya raya darare. Ka gani ko? Haka haka wanda yake neman ɗaukaka ya raya darare, wanda yake neman lu'ulu'ai shi kuma ya nutsu cikin kogi. Haka nan mai ta'alimi na ta'allim ɗariƙar ta'allim ɗin nan ya kawo. An lura? Kaga wannan ma littafi ne mai muhimmanci musamman a duniya inda muke raye yanzu. Mai karatun da mutanen mu suka sani ɗin nan yana da muhimmancin gaske. To amma insha Allah wata rana to ita al'umma ta fara waiwaiwa, amma kamar da sosai suke ta faɗa ɗin nan, a waiwaye addini ne. A yanzu ba a waiwayo ba. Inda yunwa ce ta sa masaran nan da ita ce ko eh shi din ma ya dace, amma da bai kamata ba ku yi Allah kara ba. Ya kamata a ce da kuka kwata kwata ba a da'a ga addinin Allah, duk da shin cokalin ku yana nutsewa a cikin mai da man shanu, ku ebo ku cika baki ku sha ruwan sanyi, amma ba abin Allah ba ku ce komai ba. Sai yanzu da kuka ga wannan shinkafar da mai ta gaje ba, kullum sai dai mai da yaji ko wake, waken ma yanzu shi ma ya zama sarki. An lura? Sai kwaki, kwakin ma ya zama sarki. Kwakin ma ya zama sarki, komai yanzu ya zama sarki. To kuma sai yanzu al'umma za ta motsa. To lallai dai akwai kunya. Yanzu ka je lahira a matsayin an harbe ka kashashe, amma mai ka fito yi? Wallahi masara ce ta yi tsada Ubangiji. Sai a to fa ganan me ka zo yi? Wallahi kuɗin man fetur sai ƙara mu, ko muka ce ba mu yadda ba wallahi, sai dai an kashe mu za su sai kakkaye mu. Ya ce oh to zauna nan. Sai wani ya zo, kai fa? Ya ce wallahi turawan mulkin mallaka tunda suka zo suka naɗe shimfiɗa da Shehu Ɗan Fodiyo ta yi, yau shekarar makaza muna fafata da su, muna so a dawo da ita. Sun kore mu daga aiki, Sun hana mu gurin da jari na aka ƙwace a gidanmu. Ina da kaza, ina da kaza, har sai da ta kai abin da zan ci a baki na wahala yake ma, amma maka yi mu basu har ƙarshe ma sai ka kawo bar su kai ne sai ka kashe mu ya Ubangiji. Yanzu wannan ya ko gani, ai ko nan sai Allah ya ce ai masa salawat. Mazalla ce to kaga namiji, kaga namiji. To amma shahidin masara jama'a, kamar yadda jiya nake faɗa, wannan sakaran na Kaduna, idan su Malam Yakubu sun yi magana sun ce bai kamata al'umma a ce saboda tuwo ne za ta fita zaba da jininta ba, tunda addinin mu yana ƙasa, mu zo mu ba da ranmu saboda addini. Malama Zina ta ce ba ma yin zanga-zanga akan tuwo ko masara, ta ce a zo a ba da rai a addinin Allah ne, a ƙarƙashinsa komai yake. Sai wannan sakaran na Kaduna ɗan gidan shahidin sata sai ya ce wai yan shi a saboda sun gama shi an ci za a yi ba. Yaya azzalumai kaji ɗan izala ne ba, amma da yake yan ɗaukar hankali ne, kamar bai tare da wanda zai karɓo kaya. Shi ma hacca yake, na san ƙila in na faɗa za a ce ko na jawo kaya ne. Eh mana ka jawo, ai gwamma su jawo maku, ko kai ba mudafun ilaihim ba ne. A to shine yake sukan malama, yake sukan har wani guri yake kawo ce kun ganta na sai kawo wai gata tana jawabi inda take batun wani ya mafarki an ga su sai da Ahmad ɗin nan, ko ita ce mata mafarkin na dan so na manta abin, ta gansu wani guri mai kyau, ta ce da ma nan muke, mu ma baro musu duniya su matsiyata, mu ma mu zo mu huta ana. Ya ce ka gani ta kai 'ya'yanta aljanna, amma sahabbai kuma ta ce musu 'yan wuta. Su a 'yan wutan wai? Yanzu wancan da ya ce da sai da Zahara karuwa, dan ka ce masa dan wuta, ina ne ya cancanta da shi dan Allah da Annabi? Wanda ya ce da 'yar manzon Allah karuwa, ina ne ya cancanta da shi? To irin sa ne malama Zinan take cewa ai inda ya futa ma kaji malam sarki ma ya faɗa. To kaji haka sa sarauta ta fara magana. Ka gani ko? Sarki ma ya faɗa inda ya futa nan ya kamata a kai wanda ya ce da sai da Zahara karuwa. To irin sa ne malama Zinan ita ma take ce musu yan wuta. In kai a wajen kai aljanna ne sai ka je ku shiga aljanna da su ga makashin yar manzon Allah, ka je kana goyon bayan sa, eh ba mu hana ka ba, amma dai bai kamata a ce dan ka ji ana magana cewa a zo a ba da rai. Har nake cewa je ya duba lahalari mana, ahalari da ya kawo da yake cewa wa yajibu alal mukallaf ɗin nan an yi sahiha imanuhu ɗin nan ko, to ya je ya duba ya ga da me ake sahaha imani, da tarkacen duniya ko da Allah sak. To haka aka ce mana, kuma an kawo mana a Riyadus Salihin inda ake batun yaƙi. Wani yaƙi ne wanda ya yaƙi saboda asabiya, wanda ya dan kare garinsa, da wanda ya yaƙi wanne ne fi sabilillah. Manzo Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa huwa fi sabilillah. To shine, to yanzu kalimatullahi hiya al-ulya a Najeriya, tutar Najeriya kalmar Allah ce a jiki. To ku zo mu yi wannan gogoriyar na canza nizamin ƙasa, shinkafa dan ubanta biyo mu za ta yi, masara dan ubanta sai dai ta biyo mu, komai daga sani zai zama bawan mu ne. Amma yanzu kun zama bayan su. Kowa ga ya fita noma aiki yana gumi, me kake nema? Wallahi yan masara da za mu samu. Wai wani ne ya je kasuwa ya taho da dan wani buhu haka, sai wani zai dan taɓa buhun ya ce kai an gani da buhun nan, ya ce ya kai wannan dan buhun da ne mutum 15 ne a kansa. 15 ce shinkafa ce, ce tsaki ne. Da Allah kai tsaki ba, an ce shinkafa ce, ce tsaki ne. Ku duba inda rayuwa ta zama. Shi ma ba bawan shinkafa, a'a bawan ma tsaki ne. Da Allah nan bai cancanta a ma tsaki ba, tsaki. To wannan ne da ya wahala, an ce su zo mu yi abin saboda Allah. Ba suna cewa ƴan uwa su zo gayyata ba, sai muka gaya musu mu ga abin da muke yi. To kaji da yake shi wancan soko ne babansa ya shahada ma a wajen sata, kaga ya cancanta a wajen tsaki, ita ta fi cancanta. To yake sukan su. To ka daina sukan mana iyayenmu, malaman zina uwanmu ce, ka daina sukan mana malamanmu. In za ka yi haukanka ka bi azzalumai ka je ka yi ta bi, kuma ka daina ce mana muna zagin sahabbai. Mu a wajen mu wanda ya kashe sai da Zahra ba sahabi ne ba ne ba, ba radiyallahu anhu ko me kake ce ko alaihi salamu kake ce masa, mu a wajen mu la'anatullahi za mu ce masa. Kuma muna da confirm da hujja cikakkiya wadda kai ma baka ga da ganin wannan hujjar ba. Kin bi kai saboda tamarrudi da tsaurin ido. Amma kuma kun sani, in ma kai baka sani baka tambayi dattawan malaman ku na Ahlus sunnati wal jama'a din ka gani. Saboda haka ba batun zagin sahabbai tattare da mu. A'a, mu masoya annabi ne da 'ya'yan annabi.
Masoya masoya annabi, masoya masoya 'ya'yan annabi, maƙiya maƙiya annabi, maƙiya maƙiya 'ya'yan annabi. Duk wanda ka ji muna ƙyama, akwai wata asakala tsakaninmu da shi. Tsakaninsa da Binta 'yar ma'aikin Allah akwai asakala, tsakaninsa da Ali Amirul Mu'minin akwai asakala. Duk wanda yake da asakala tsakaninsa da Ali ko da Fatima, akwai asakala tsakaninsa da Annabi Muhammad. Wanda yake da asakala tsakaninsa da Annabi Muhammad yana da asakala tsakaninsa da Allah Ta'ala. To haka kawai da dalili za ka sa mai sai mun zama bika ka zauna kai karatu muna gane abin da ake. To yake ta surutu wai matasa ku dai, kuma ƙarya yake, ba so yake a dangana a shi kalan nasa kenan. Shi gwamnatin ta sa ne ya sa wa mutane hijiba shubha akan malam Zakzaki da da'awarsa. Kawai aikin da nasa dalar inda ya karɓo nasa miliyoyin kenan. Su kuma wancan su hana mutane su motsa, an danne su, an kwakwale su, an cire ido, an cire kunne, an yi kaza. In za su motsa, ku kuma ku danne mana. In za su yi balɗi su ce su yanzu ma malam Zakzaki za su bi, ku kuma je ku sa shubha, ku je ku sa shubha. A gani ko? To wannan yan shubhan dama shi dan shubha ne ko dan shubha ne, dan bara rodi da halal aka ci da uwarsa, ai da haram aka ci da uwarsa ta haife shi, ai kaga dole ya irin wannan aikin. Su ma kuma manyan manyan din kowanne in ka je ka bincike shi ka buɗe shi, za ka ga bai da kyan gani ire-iren su. Duk yan halal din da cikin su ne aka suna bultsi ya ce ka yi wannan abun bai fa dace ba, talakawa ba suna da gaskiya. Sannan kuma ya gani mace eh wallahi ba a gani ko? To wannan alal akalla dai kaga misali ne ake kawo mana. To Allah ya ba mu dacewa mu yi abin da ya dace gam daga tarkam Allah ya mana mun samu hanya sai neman sabati. To Allah ya ba mu sabati. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To mun gode Allah, alhamdulillah.